Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Cikin zafin nama Sadauki Hashimar ya fitar da takobin daga cikin kubenta, yana fito da ita wani irin haske ya gauraye ilahirin dukkanin ƙarƙashin ruwan. Ko da waɗannan kifaye suka yi tozali da wannan haske, nan take sai suka makance, ba su da damar aiwatar da komai. A nan ne fa Sadauki Hashimar ya samu dama ya fara saransu, inda ya dinga ragargazar su tamkar wasu takardu. Haka Sadauki Hashimar ya yi ta kashe waɗannan kifaye. Ganin wannan al'amari da ya faru ne ya sanya Sadauki Hashimar ya ji wani sabon ƙarfi ya zo masa, yayin da ya ci gaba da fafatawa da waɗannan kifaye. Idan Sadauki Hashimar ya kai sara ɓangaren dama, sai ya tsarge sama da kifaye 500, haka idan ya kai sara ɓangaren hagu. Haka Sadauki Hashimar ya ta kashe waɗannan ƙananan kifaye. Su kuwa su sarkin yaƙi Zafar sai suka wuce ganin Sadauki Hashimar ya buɗa musu hanya. Sadauki Hashimar ya sami nasarar hallaka waɗannan kifaye gaba ɗayansu, yayin da kogin ya rikice jajir tamkar wani jini saboda tsabar tsananin jininsu da ke zuba a cikin wannan ruwa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Shi kuwa Marshal da shida Guzamu mamaki ne matuƙar lulluɓe su. Ita kuwa Gimbiya Sharsila banda tsoro babu abin da yake damanta. Tunani Gimbiya Sharsila take yi kada ta rasa Sadauki Hashimar. Banda addu'o'i babu abin da bakin Gimbiya Sharsila yake furtawa. Hakika su Sadauki Hashimar sun haɗu da masifu kala daban-daban kafin zuwansu wannan guri, amma ba su taɓa haɗuwa da masifar da ta kai wadda take wannan guri ba. Haka kuma kafin isar su Sadauki Hashimar zuwa ga wurin babban kifin sun haɗu da masifu kala daban-daban. Haka su Sadauki Hashimar suka ci gaba da tafiya suka tinkari inda wannan babban kifi yake. Ko da wannan babban kifi ya hango su Sadauki Hashimar sai fara wani irin ruri. Nan take ruwan ya fara wani irin toroko tamkar zai fito waje yana ambaliya. Wani irin toroko wannan kifi ya yi tsiri ya zuwa sararin samaniya. Saboda tsabar tsayin wannan kifi sai dai tamkar ya haɗe da gajimare. Ko da su aljani Guzamu da Murshidar suka yi ido huɗu da wannan kifi sai suka faɗi ƙasa suna ta famar karkarwa saboda tsoro. Ita kuwa Gimbiya Sharsila tun ma kafin a je wani guri nan take ta faɗi sumammiya. Hakika duk mutumin da ya tunkari wannan kifi ya kamata ya cancanta a sa shi a cikin jerin sadaukai na duniya. Nan take wannan kifi ya koma cikin wannan ruwa. Ko kafin su Sadauki Hashimar su yi wani yunƙuri, wannan kifi ya hangame bakinsa tare da tunkaro su Sadauki Hashimar. Yau kimanin wata 2 kenan da fitowar dakarun ƙasar Kinshasa domin zuwa su ɗauki fansar kashe musu sarkinsu da aka yi a birnin Nurul Islam. A yanzu haka waɗannan dakaru dab suke da isowa birnin Nurul Islam. Dakarun wanda suke da matsanancin yawa wanda idan ka gansu za ka yi zaton duniya za su yaƙa. Domin kuwa idan ka ga wannan dakaru kowanne ɗauke ke da muggan makamai masu matuƙar haɗari ga bil'adama. Koda suka iso iyakar birnin Nurul Islam sai suka sami wani bigire mai matuƙar faɗi tare da ni'imomin bishiyoyi da ƙoramu masu kwaranya. A nan ne suka sami guri suka yada zango. Nan da nan jagoran tafiyarsu ya yi umarni da a kafa tantuna a gurin domin su yada zango a wannan guri su kafa sansani. Cikin ƙanƙanin lokaci sadaukai suka ci gaba da aiwatar da ayyukansu a wannan guri. Cikin ƙanƙanin lokaci waɗannan dakaru suka shirya komai. Nan take aka kasa runduna gida huɗu, kashi ɗaya suka kasance a cikin wannan sansani suna gadinsa, kashi ɗaya kuma suka bazama zuwa cikin daji domin tabbatar da lafiyar wannan guri, domin gudun kada a kawo musu farmaki ba su shirya ba. Kashi na uku za su huta ne domin idan wani ɓangare sun gaji su kuma su je su canje su. Kashi na huɗu kuma suka zauna domin wasa makamansu. Shugaban tawagar mai suna Kiyana shine ya yi umarni da aka masa kuyangi matasa masu jini a jika domin su ɗan huta. Ya yi umarni da aka masa tuluna na kayayyakin kurɓawa wanda suka haɗa da giya da kuma lemo. Sannan kuma ya yi umarni da aka musu gasasshen nama na barewa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka cika gurin da cima kala-kala. Sarkin yaƙi Kiyana ya dubi bokansu tare da faɗin, ya kai wannan mashahurin boka, cikakken hatsabibin boka, Boka Darbuzu.
Yau gashi a bar bautar mu wuta ta kawo mu iyaka da birnin abokan gabanmu. Ba mu da wani buri illa mu ga mun karya daular su ta musulunci. Babban burinmu shine mu ga mun kashe mazajensu, mun tarwatsa wannan daula, mun kame matayensu su zama bayi a gare mu. Muna da buƙatar haƙiƙa ‘'ya'yayensu su zamanto marayi. Sarkin yaƙi Kiyana ya dubi Boka Darbuzu tare da faɗin, shin ta wane salo ya kamata mu fara kuma ta ina ya kamata mu shigar musu domin mu samu nasara a kansu? Boka Darbuzu ya dubi sarkin yaƙi Kiyana sannan ya tuntsire da wata iriyar hatsabibiyar dariya mai kama da kukan jaririn jaki. Dariya ya riƙa yi har sai da ya tuntsira. Sarkin yaƙi Kiyana ya ci gaba da kallon Boka Darbuzu cike da mamaki. Sarkin yaƙi Kiyana ya tambayi Boka Darbuzu, ya kai wannan hatsabibin boka, ina dalilin wannan dariya taka? Boka Darbuzu ya ce masa, ka sani ya kai sarkin yaƙi Kiyana, akwai wata hanya da ya kamata mu bi mu yi nasara akan abokan gabanmu ba tare da mun yi asarar sadauki ko da guda ɗaya ba. Ko da jin wannan magana sai mamaki ya lulluɓe sarkin yaƙi Kiyana yayin da ya dubi Boka Darbuzu tare da faɗin, ta yaya haka za ta kasance ya kai wannan ƙasar gumin boka? Boka Darbuzu ya ce masa, abu na farko da za mu fara yi shine za mu ɗauki wasu daga cikin dakarunmu kwatankwacin kimanin mutum 100, sannan mu ba su tufafi irin na wata ƙasa wadda suka bi tafarkin abin da waɗannan mutane suke bautawa. Idan muka yi haka za mu tura su ya zuwa cikin wannan nahiya. Da zarar sun je kaga kenan za su amince da su sannan su ba su masauki. Amma fa hakan ba zai yiwu ba har sai mun horar da su kalar salon ibadar da suke yi sannan mu koya musu irin wannan dungura goshin da suke yi a ƙasa. Idan har muka yi musu haka aka ba su wannan kyakkyawan mataki da horo, to haƙiƙa ba za su taɓa ganewa cewa waɗannan ba 'yan uwansu ba ne. Bayan sun saba da su sun saki jiki sosai, to daga nan ne waɗannan mutane da muka tura za su shiga cikin garin su bincika duk inda wani kogi yake, walau babba ko ƙarami, sai su zuba guba a cikinsa ta yadda duk wani mahaluki da ya sha kwanansa ya ƙare. Sannan kuma ba za su aikata haka ba har sai sun jira ranar da suke haɗuwa a guri ɗaya. A wannan rana kasan duk daga inda suke suna zuwa su taru a wannan gurin ibada tasu. To a wannan rana ne ya kamata a ce an zuba musu wannan guba ta yadda za su yi asarar dubban mutane a cikinsu. Kuma ina mai ƙara tabbatar maka da cewa ya zama dole waɗanda za su yi wannan aiki su kasance sun iya dukkanin ibadar da suke kuma su kasance masu bincike a cikin garin. Ya zama dole su san duk inda wata malafar ruwa take ta yadda ba za a tsallake ko da guda ɗaya ba. Ya zama dole ne idan an tashi aiwatar da wannan abu a aikata shi a cikin sirri. Idan muka yi nasarar aikata haka, to haƙiƙa za mu iya samun sa'ar kashe duk wasu sadaukai da suke da ƙarfi a cikinsu. In ya so daga baya sai mu san ta yadda za mu ɓullo musu. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai ga sarkin yaƙi Kiyana ya ci gaba da tuntsara dariya tamkar yadda boka yake yi. Boka ya zura wa sarkin yaƙi Kiyana ido har shi ma ya gaji da dariyarsa sannan ya dube shi tare da faɗin, haƙiƙa ya kai wannan boka ka cika ka cancanta a kira ka hatsabibin boka. Lallai na aminta da kai a wannan shawara taka, bana ko buƙatar abokin shawara. Hakika a cikin wannan shawara taka babu ko saɓani, ni da kai muna kan turba guda ɗaya. Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan shawara taka. Nan take sarkin yaƙi Kiyana ya yi umarni da a zaɓar masa dakaru mutum 100 masu basira da hazaƙa a cikin waɗannan dakaru da suka zo da su. Sarkin yaƙi Kiyana bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen taimakawa domin binciko zaratan da za a yi amfani da su wajen gudanar da wannan al'amari. Duk wani sadauki da ake so za a zaɓa, idan an zaɓe shi sai an nuna wa boka shi, sai boka ya aminta da wannan sadauki kafin a ware shi. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci suka tara sadaukan da suke son yin amfani da su. Sarkin yaƙi Kiyana ya dube su tare da yi musu bayanin abin da ake so za su yi. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sadaukan suka amsa. Daga nan ne sai suka shiga fafutukar nemo suturar da za su yi amfani da ita irin wadda ta dace da abin da suke so su yi. A inda suka samo suturar wata ƙasa ta musulmai da take kusa da wannan nahiya. Bayan sun ba su wannan sutura, sun ɗauki tsawon kimanin kwana 2 ana bawa waɗannan zarata horo akan abin da ake so su yi, abin da ya shafi irin su sallah da sauran al'amura wanda suka shafi na addinin musulunci.
An koyar da su yadda musulmai suke rayuwa da kuma yadda musulmai suke mu'amala da mutane. Kai har ma yadda musulmai suke yin ibada sai da aka koyar da waɗannan dakaru da ake son yin amfani da su a cikin wannan ƙasa ta Nurul Islam. An kammala ba su horon ne sannan aka yi musu umarni da su tunkari birnin Nurul Islam domin shiga su aiwatar da abin da aka tura su. Wannan shine abin da ya faru da dakarun ƙasar Kinshasa bayan sun fito da zumar zuwa birnin Nurul Islam su ɗauki fansa akan kisan sarkinsu da aka yi musu. Muna ƙara roƙon ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su ci gaba da yi mana comment da liking da sharing, hakan zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.